Salamu alaikum, Malam Ibrahim. Ah, Malam, ya kasuwa?
Kaga dakata dakata. Akwai kuɗi?
Gaskiya ba kuɗi.
A to gaskiya ba zan ba da kayana saboda baka biya waɗancan ba. Fitan man shagona. Barka da me ka zo sai. Ka Ali me ya ɗauka? Ah. Malam! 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 Malam, jira, jira.
Wani jira, jira.
Kana Ka ɗauko mai a shago.
Wani kaya? Ka duba mana.
Lafiya?
Bashi nake bin shi. Ya zo shago na ya ɗauki kaya bai biya ni ba. Saboda haka na ce sai ya biya ni kuɗi.
Har nawa ne?
20,000 ne.
Ha ba Malam Bara, kuɗin nan fa bai kai 20,000.
A za ka ce masu kai 20,000 ba, sai mu tan shago. Mu je, akwai littafi da nake rubuta bashi.
Ba sai an je ba. Kalla, ba sai an je ba.
Malam, kuɗin nan fa bai kai 20,000 ba fa.
Ni na gaya ma muna iya zuwa shago, akwai littafi da nake rubuta bashi duk wanda ya ɗauka.
Irga ka gani.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Sun kai. Allah ya taimake ka.
Yaro, na gode fa, Allah shi albarka. Na gode ƙwarai da gaske.
To in ba za ka damu ba, ko za ka shiga mota mu je?
Zuwa ina kuma, yaro? Shikenan.
Muhammad Kabir, kai fa kana da matsala wallahi. Daga ganin mutum sai ka ce za ka ɗauke shi a motanka? To ina za ka kai shi?
Haba Umar, kana da hanzari. Ka daina saurin yanke hukunci akan abin da baka sani ba.
Barka dai.
Yawwa, sannu.
Umar, shi fa mutum da ka gani ko dai ya zama ɗan uwanka a addini ko kuma jinsinka a halitta. Ko ba addininka ɗaya da mutum ba, aƙalla jinsin ku guda, balle kuma wanda musulunci ya haɗa ka da shi. Damuwa da duk abin da ya shafi al'amarin musulmi alama ce ta imani. Mallo. Bismillah. A shiga da su a kula da iyali.
Yo Allah, na gode. Halima! Halima!
Muhammad Kabir, wannan mutumin wane ne? Kana da alaƙa da shi ne dama?
Muhammad Kabir.
Muhammad Kabir.
Ai daman na san idan Malam Lawan ya manta ni, an Halima ke ba ki manta da ni ba.
Hakika, Muhammad Kabir, ka ga yadda ka sauya? Ka yi kyau? Ina Salima?
Salima?
Muhammad Kabir, kada ka ce min wannan shine Malam Lawal ɗin da ka taɓa bani labari.
Sure shi ne.
Subhanallahi.
Kana mamaki ne? Malo, ka tuna abin da ka faɗi lokacin da kuka kama ni kafin ku tafi da ni?
Muhammad Kabir, da gani yau akwai abin da ke damunka.
Ba komai.
Oh really? Ba za ka faɗa min ba kenan. Okay, fine.
Jimmy. Dad ne yake so in yi joining construction company sa saboda in gaje shi. Ni kuma na faɗa masa gaskiya ba zan fara aiki ba har sai na gama master's degree ɗina, kuma a UK nake so in yi masters. In ina can sai in yi aure a tura min matar can mu zauna a can. Shine.
To idan kuma ba shi da halin ɗaukan nauyinka zuwa UK yin karatun kuma fa?
Jihar, har yanzu baka san waye dad ba. Ni ba ruwana da yana da hali ko bai da hali. Ni kaɗai Allah ya bashi. Ko ma yaya ne ne dole ya mun abin da nake so.
Bayan rasuwar mahaifiyata, kafin a kashe mahaifina, ina da burin in fita ƙasar waje yin karatu. Amma daga baya tunanina ya canza.
Saboda me?
Sabida na fahimci maganar da mahaifina yake yawan yi cewa shi fa zalunci idan aka yi masa shiru yana taɓa kowa ne. Shi yasa na zaɓi in tsayi ƙyam akan tafarkin da aka kashe mahaifina a kai, tafarkin gwagwarmaya.
Ni ko ba ruwana da duk irin rayuwar da mahaifina yake yi. In fact, na tsani duk wani ra'ayi da ya fito daga wajensa, kuma ina ma adawa da shi.
Luke, MK, ba fa abin da ya kai iyaye a wannan rayuwa.
Hey look, stop bro. Ba fa za ka taɓa sa in bi ra'ayin dad ɗina ba. So gwara ma ka daina trying.
To Allah ya sauƙi.
Amin.
Wato mallam.
Na'am, mai gida.
Ni fa na kasa gane abin da ke damun honorable a 'yan kwanakin nan. Kuma ni na tunanin ko ya fara raina returns da nake bashi ne. Kuma na tabbatar maka ba wanda zai bashi percentage irin yadda nake bashi a ga aiki mai kyau.
Mai gida, da dukkan alamu ina ganin Injiniya Musa yake son ya ba aikin nan. Wannan project din ba?
Musa?
Eh, Injiniya Musa ko ƙwarai.
Musa ne zai iya aikin nan?
Mai gida, ina ganin issue din aƙida ya fara tasiri akan honorable.
Ya mallam, ana maka magana shahara da ƙwarewa da sanin makamar aiki, kana kawo wata maganar aƙida.
Mai gida, akwai abin da mutane ba sa alakanta shi da addini da siyasa yanzu. Mai gida, in dai fa da gaske muna son a bamu aikin nan, dole sai mun tashi tsaye.
Wato kana maganar mu tashi tsaye. Ni ban fahimci abin da kake nufi, mallam.
Mai gida, na san kana iyakacin ƙoƙarinka. Amma wannan yaron Muhammad Kabir har yanzu bai bar shiga cikin wa'annan mutanen nan ba. Kuma yanzu 'yar soyayyar da shi Muhammad Kabir yake da Maryam ya wajen honorable, komai ya lalace. Saboda yawon nan da yake da ɗan banzan yaron nan Zuhair, ko wannan ma ina tabbatar maka zai iya sa honorable ya sa mana hannu akan contract ɗin. Saboda Ƙaunan da yake ma 'yarsa Maryam, ba zai taɓa jin daɗi wani ya karya mata zuciya ba.
Wato kana so ka gaya min cewa har yanzu Muhammad Kabir bai daina yawo da ɗan banzan yaron nan ba ko?
Mai gida, ni fa kan junction ne. Kowane abu ke faruwa a garin nan ina samun labari. Ba na son a ji mutuwar sarki a bakina da na faɗa maka wata maganar.
A kan me?
No, mai gida, ka bari mu magance wannan matsalar first. Kada abubuwa su yi maka yawa.
Ina Muhammad Kabir?
Yana nan a ciki yayi.
Kira shi.
Ɗan lele. Ɗan lele na.
Na kuma.
Bismillah.
Malama, barka.
Sannu ku.
Ka ce mana kana jin yunwa. Tun ɗazu an gama abinci kuma ka yi shirinka a ciki.
Na Umma, ina karatu ne.
Muhammad.
Yes, Dad.
Ina Maryam yar wajen Honorable?
Dad, ban gane me kake nufi ba.
Well, da na ga tana ɗan zuwa gidan nan wajenka. But yanzu na daina ganinta. What happened?
Dad, mun yi break up kuma I have moved on.
Why?
Saboda ban da ra'ayinta yanzu. Kuma ni yanzu Salima nake dating. Na ma faɗa wa Umma don ta ma san da magana.
Da gida, ai da ka bari ya gama cin abincin shi. In ya gama, daga baya zai zo da kansa a yi magana.
No, Hajiya, ba zan bar maganan nan ba har sai ya gaya min dalilin da ya sa ya bar Maryam yar wajen Honorable ya koma can wata bare wacce ban san ubanta ba.
But at least, Dad, kai kace sai na gama master's degree ɗina. Sannan in ma akwai magana auren da zan yi sai in kawo ma. Why now? What changed your mind?
Ok? Kana so ka sani ko?
Yes.
One. Da ka yi min alkawari ba za ka sake yawo da ɗan banzan yaron nan ba, Zuhair, amma ka saba. Abin da nake so da kai shine daga yanzu ko hanya ba na so ta ƙara haɗa ka da shi. Idan kuma ka ƙi ji, to ina tabbatar maka duk abin da ya same shi, kai ne ka ja mishi. Kuma maganar aure? Fine, tunda kana son aure, za ka yi aure. Amma ka sani, Maryam 'yar wajen Honorable ita nake so ka aura. Kuma ina so ka sani, in dai ni ne na haife ka, to daga gobe in fara ganin ka a ofis. Don wannan ba shawara ka nake nema ba, umarni ne.
Mai gida, wai menene kake yi haka? Idan wani magana aka faɗa maka akan yaron nan, ba ta haka ya kamata ka yi addressing ɗin shi ba.
Look, madam, dakata, dakata. Ba na so idan ina magana da yaron nan kina samun baki. Ni na fuskanci kamar ke kike mara mishi baya, yana bijiro magana da nake gaya masa. Why? Malam, you see?
Mai gida.
Ka gani? Tun da ya fara yawo da ɗan banza yaron nan, shikenan ya zama mai taurin kai.
Mai gida, daman wanda yake nema yanzu na so yi maka maganan ɗazun. To amma alhamdulillah, yanzu ya gaya maka da kanshi. Ba mamaki ita ma 'yar waccan aƙidar ce. Kaga da an haɗa su aure, shi ke su je su ci gaba da tsagerancin su.
Malam Lawal, ka fita harkan yaron nan nawa fa.
Allah ya baki haƙuri, Hajiya. Hajiya, da za ki taimaka ki sa hannu wajen yaƙar annoba da yaron nan yake son ya kawo cikin gidan nan, da ya yi kyau.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. صدق الله العظيم. Muhammad, Muhammad Kabir.
Na'am Umma. Umma gani.
Matso ka zauna mana. Zauna. Muhammad.
Na'am Umma.
Ɗan lele na.
Ina jin ki Umma.
Wai yaushe za ka daina min ƙarya ne?
Ƙarya kuma Umma? No. Ki dai ce na ɓoye miki wasu abubuwan amma ba dai ƙarya ba, dan na daina yin ta.
So baka ci gaba da yin mu'amala da abokinka Zuhair ba kenan?
Umma, da shi kaɗai nake mu'amala? Har da wayanda ba musulmai ba ina hulɗa da su, kuma abokanaina ne. Amma duk ba su zame muku matsala ba. Why Zuhair? Me yasa?
Kwantar da hankalinka yaro na. Ba shi Zuhair ɗin ba ne damuwanmu. Aƙidarsa ɗin nan da yake a kai ita ce matsala.
Kuma wace irin aƙida? Shi ba musulmi ba ne? Ko bai shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba ne? Ko baya sallah ne? Baya azumi? Alƙur'anin da yake karantawa ya bambanta da Alƙur'aninmu ne? Ko me kike nufi ne Umma? Ni I don't really understand.
Yaro na, duk ba wannan ba ne. Akwai wasu miyagun abubuwa da aka ce suna yi na zagin magabata da tada hankali a duk inda suke.
Duk wannan ba gaskiya ba ne Umma. Ba ki taɓa shiga kin yi mu'amala da su, kin tabbatar da abin da ake faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. But ni na taɓa, in fact ina ma kan yi har yanzu. Idan kana so ka san mutum, ka fahimce shi, to dole sai ka kusance shi, ka shaƙu da shi, sannan za ka san waye shi. Ba za ka bari wani daga waje maƙiyin shi ya zo ya faɗa ma waye shi ba. Idan ko ka ce maƙiyin mutum ne zai baka labarin mutum, to idan aka je lahira za ka sha mamakin abin da zai biyo baya ko.
Rashin zaman lafiya da tashin hankali da suke haifarwa in suna rikici da hukuma, shi ma ƙarya ake musu?
Umma, ƙarfin da ake nuna musu ya wuce na laifin da ake zargin suna aikatawa. Kin ga, mu closing wannan chapter, a bar wannan maganan kawai for now. Ko ba komai za ki iya ba da shaida a kaina yanzu da nake abota da Zuhair da kuma da kafin na haɗu da shi. Wanne ya fi? Umma, kin yi shiru, ki amsa min mana.
Kana so ka ce min haɗuwanka da shi ne ya gyara min kai, ba addu'o'in da nake yi maka dare da rana ba?
No. Ya yi kama da dai addu'an da kike yi ne Allah ya sa na haɗu da shi.
Whatever.
Barin tashi in je in canza kaya, zan fita ne.
Ina za ka je kuma?
Wajen Salima nake so in je.
Break up za ka je ka yi da ita? Ka san dai tunda mahaifinka ya ce ba ita za ka aura ba, ni ba abin da zan iya yi.
Umma, ke ko kike da abin yi, dan na tabbatar ba za ki taɓa bari Dad ya mun auren dole ba. Kamar yadda ba za ki taɓa bari a tilasta wa ɗanki ya yi aikin da ba shi ya niyyar yi ba.
Hmm?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da rana.
Barka. Kin kyau yau.
Na gode. Habibi, ina sauraron ka. Talk to me, ka san fa hankali na baya kwanciya idan na ganka a irin wannan yanayi.
Salima.
Na'am.
Kin san duk duniyar nan ba wacce nake so sai ke ko?
Look, dan Allah, go straight to the point. Kar ka sa min hawan jini, menene yake faruwa, please?
Okay. Dad ya amince in yi aure kafin in yi master's degree.
Wow, wannan ai labari ne mai daɗi.
Amma fa ba da ke yake so mu yi auren nan ba. Look, kin san dai ba zan yarda a mun auren dole ba ko? So wannan ba wani abin da zaki tada hankali ba ne. Kawai na faɗa miki ne don kar wata rana ki zo gida ki ga ya canza miki fuska.
Ita kuma Hajiya fa, ita ma ba ta son aure na da kai?
No, Umma ba ta da wannan matsala. Dad ne kawai.
Amma me yasa baya son aure na da kai?
Ba wani serious abu bane. Ina tunanin kawai yana da interest da wacce yake so ya haɗa ni da ita ne.
Your ex? Maryam ƴar wajen Honorable. Ko ba ita yake so ya haɗa ku ba?
Ya kai kika sani?
Shikenan abin da kake so mu tattauna ko akwai wani?
No, shikenan.
Zuhair. Shi ba za ka tattauna issue ɗinsa da ni ba ne? Ko kana ganin har yanzu bai shafe ni ba?
Zuhair, duk duniyan nan ban san wanda yake so ya ga aurenmu ba kamar shi. So ni ban san meye matsalan ki da shi ba. Why?
Har yanzu baka yarda da cewa idan ka ci gaba da abota da shi ba rayuwarka ba za ta tafi daidai ba ne? Ko dai dama ba wani sona kake yi da gaskiya ba, kake neman hanyar da za ka rabu da ni?
Calm down. Haba Salima. Tattaunawa fa muke yi. Me ya zafi haka har kina tashi kina ɗaga murya?
So nawa kake so mu tattauna akan abin da na riga na gaya maka zai haifar da matsala? Ka ƙi ka saurare ni ka fahimce ni. Idan ba za ka aure ni bane, kawai ka faɗa min kai tsaye in kama gabana. Me za ka zo kana gaya min Dad baya son aure na da kai, bayan ka san ainihin inda tushen matsalan take?
Zuhair bai da alaƙa da maganar raba aure na da ke. Ya kamata a ce kin fahimci haka.
Kai ne ya kamata ka fahimci irin surutun da ake yi a kanka a gari saboda yawo da Zuhair da kake bayan ba aƙidar ku ɗaya ba. To ni gaskiya ba zan iya ba in har ba za ka rabu da shi ba.
Ke da kike suka aƙidan Zuhair, to an faɗa miki Dad yana son aƙidan da kuke yi ne? Da ke da Zuhair to ba ku da bambanci a wajen Dad. I wish you know this. Salima!
Mai gida, ni fa ban gane maka ba. Kwana biyun nan, laifin mene maka? Sai wani kauce-kauce kake, baka son kai mun magana. Kana ta wani shashshare ni.
Saboda Allah bai kai ina busy bane ba.
Ni ban ga wani abu sabo a gidan nan ba da zai hana ka ka kasa yi min magana. In laifi ne maka, ka fito kawai ka gaya min mana. Ka daina azabtar da ni da wannan sharewa.
Believe me, ba wani abu personal. Ayyuka ne kawai suka yi min yawa. Kuma har yanzu Honorable bai sa mana hannu akan wannan kwangilar ba. That's it.
Saboda ni?
Saboda rashin jin magana Alhaji.
Kamar ya?
Mu ba maganan. Bari saurin gama wani aikin in kai ma Honorable. Dan ba zan tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mun kafa ba. Mene?
Ba komi. Kawai ina jira ne ka gama kauce-kauce ka fito ka gaya min me yake faruwa.
Kin san dai auren mu da muka yi mun yi shi ne akan soyayya. Kuma har ga Allah kin san dai ban da ke a gidan nan ban da kowa a zuciyar nan nawa. Ki sha kurun alƙawarin nan da na yi miki. Kwanan nan insha Allahu zan cika miki.
Da gaske?
Ko ba ke yadda da ni wanda kike shakku? Ake dumu-dumu cikin jin daɗi insha Allah. Abin da nake buƙata wajen ki kawai ki ci gaba da addu'a. Ki ci gaba da addu'a.
Addu'a wajibi ne in maka, mai gida. Allah ya sa albarka a duk abin da ka sa a gaba.
Amin. Na gode.
Bari in tashi in je in duba abin da na ɗora kai ya ƙone.
Alhaji, idan ba za ka yi abin da ya dace ba, gaskiya ba zan sa maka ido ka ja mana asara ba.
Salamu alaikum.
Baka ga yana karatu ba ne? Kawo hannun mu gaisa, ba don halinka ba.
An fasa.
Ka sani ko wannan shine gaisawan mu na ƙarshe?
So baka ma da muka ji me ya kawo ni wajenka ba a wannan lokacin.
I believe ko ma menene in muka zauna na san ai za mu iya warware shi. Ko ba haka ba ne?
If you say so.
Haba, me haka kake yi? Kai baka san wasa ba ne?
Kai baka san lokacin wasa ba ne? Mutum ya je gida an ɓata masa rai, ya je wajen budurwarsa su maganar fahimta, ta ƙi ta saurare shi. Mutum ya zo wajenka kana neman ka raina mai wayo.
Allah ya baka haƙuri, kamun uzuri, ban san haka abubuwan suka kasance ba ne. Ka zauna, ko ma me insha Allah za mu warware shi. Zo mana. Ina jin ka.
Auren dole ake so a mu, kuma wallahi tallahi ni ba zan yadda ba.
Ɗaga mana.
Ka san wa ke kira na ne da aka ce in ɗauka?
Salima ce, kuma ya kamata ka ɗaga. An idan ka ɗaga, kar ka mata magana cikin fushi. Yes, I mean it. Kar ka mata magana cikin fushi. In dai kana so ku fahimci juna.
Hello?
Ina jin ki.
Na kira ne tun da ka kasa bina kuma ka kasa kira ka bani haƙuri.
Ni ne ma zan bi ki gida ko?
So baka ma san me ya kamata kai ba sai na gaya maka.
Laifin me na miki da kike kira na a yanzu kike so sai na baki haƙuri? Eh? Haba, ke ko kunya baki ji? An ɓata min rai a gida. Na kira ki don mu haɗu in ji sauƙi. Kin yi fushi kin tashi kin tafi. Na zo wajen abokina inda zai kwantar min da hankali, kuma kin zo kina ta kira na.
Daman na san gurin shi zaka tafi. Kila ma sai da ka fara zuwa gurin shi ya gaya maka abin da zaka gaya min tukunna ka zo gurina.
Yes, haka ɗin ne. Don ko na ce miki ba haka ba ne ba yadda za ki ba.
Ai daman ba yadda zan yi ba. Yanzu ma na kira ne idan kana da abin da zaka gaya min. Ɗazu ban tsaya ba, but tun da babu.
Kar ki kuskura ki kashe wannan wayar.
Sai an jima.
Me abin dariya a nan?
Waye ka ga yana dariya a nan?
Look, kar ka mayar da ni nunan rana mana. Dadi ya ce in ina son kaina da arziki, to dole in join company ɗinsa gobe. Kuma ya yi tsaye wai sai dai in auri Maryam, ba zan auri Salima ba. Kaga kenan ba batun zuwa UK, you know? Na zo wajen ku da kai da Salima don in rage raɗaɗin zafin da nake ji, amma sai ƙara min ma tension kuke yi.
Salamu alaikum. Na'am. Ok, insha Allah. Ok. An ce in zo saboda ana buƙata ta. In shirya wajen da za a yi taro yanzu.
Okay.
Look, ba fa wani daɗewa zan yi ba. Maybe ma da mun je mun gama decorating wajen zan dawo yanzu. In ya so bayan mun gama tattaunawa sai in koma lokacin sallar magariba da isha.
Fine, it's okay.
No, it's not. Kawai ka bari.
You know what? Why not in bi ka mu je wajen tare yanzu?
Mu je wajen tare?
Sure. Ba ka daɗe kana so ka ja ra'ayina in fara zuwa wajen ku ba? To yau zan fara zuwa.
MK, are you serious?
Of course. Ba ka so in je ne?
Kai ka fi kowa sanin yadda nake so ka je wajen taron mu. Sabida ka ga yadda muke tsara komai saɓanin yadda maƙiya ke yaɗa labaranmu a gari. Bari in ɗan yi sauri in shiga in watsa ruwa mu tafi.
Alhaji, mai gida, mai gida, mai gida. Ka ji karan harbe-harben da muke ji a gari kuwa?
To wai me yake faruwa haka ne? Ina yaron ne yake?
Na duba ɗaki ban gan shi ba.
Baya ɗaki? To yaushe fita kenan? Anya ba rikici ake da mutanen nan ba kuwa? Ina zuwa. Lambarsa ba ta tafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga irin abin da nake gudu ko? Bari in kira Mallam. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Allah, ko ma menene ke faruwa, Allah ka dawo min da yaron nan nawa guda ɗaya da ka bani a rayuwa.
Mai aukuwa ta auku, da safiya abin ya faru. Maza an kashe, mata an kashe, yara tsohuwa ba su rayu ba.
Muhammad Kabir, ga wannan yan kaɗin, ka ba Malam Ishaq.
Waye Malam Ishaq?
Malam Ishaq wani mutumi ne wanda na taɓa baka labarin shi. Baya ƙasar, amma an faɗa min cikin satin nan za su dawo. Maybe ma ya riga ya dawo.
Kai, Zuhair, baka da hankali ne? Komawa za ka yi?
Ai mana, dama burina in kawo ka nan. Na san za ka iya komawa gida daga nan ba tare da wani abu ya same ka ba.
Kai kuma fa, idan ka koma ka san ba za su barka a raye ba ko? Ka zo mu gudu tare, tunda Allah ya riga ya kuɓutar da mu.
A'a, ba zan iya guduwa ba. Ta yaya zan gudu bayan ana kashe 'yan uwana? Ba zan iya guduwa ba.
Amma ka san komawarka ba zai sauya komai ba ko?
Shi yasa na danƙa maka amanar saƙon nan don ka je ka isar min da shi. Ko duniya za ta ga haƙiƙanin abin da yake faruwa saɓanin ƙarairayin da kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa.
Inda a ce ban zo ba kuma fa, ya za ka yi da saƙon?
Duk shekarun da muka shafe muna abota, baka taɓa yarda ka amince ka biyo ni wajen taron mu ko sau ɗaya ba, amma jiya ka biyo ni. Maybe akwai hikimar da Allah ya yi a wajen.
No, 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 no. No way. In dai har wannan ne hujjarka, to ka ɗauka kawai ban zo ba.
Muhammad Kabir, kauce! Kauce ka tafi. Mutanen nan kisa suka fito yi. Ga masu uniform can suna can suna yi. Ga wa'annan sun biyo nan. Duk wanda suka gani da wani alamun addinin musulunci kashe shi suke yi. Kai maza ka wuce ka tafi. Muhammad Kabir, ka wuce ka tafi na ce.
Ba ni M card ɗin. Na ma alƙawarin zan kai wa Malam
Malam Ishaq.
Eh, zan kai wa Malam Ishaq domin duniya ta ga abin da ya faru. Kai kuma kamar alƙawarin in ka koma ba za ka bari wani abu ya same ka ba.
Ba lokaci, da Allah ka wuce ka tafi gida mana.
No, dan Allah kamar alƙawarin ba za ka bari wani abu ya same ka ba.
Ka wuce ka tafi.
Ah! Ah!
Mai aukuwa ta auku. Da safiya abin ya faru. Maza an kashe, mata an kashe, yara tsohuwa.
Zan kai ka asibiti ka ji no. Kalle ni, kalle ni.
Muhammad Kabir, babu abin da za ka min ya faranta min rai a cikin wannan yanayin da nake ciki da ya wuce ka je ka kai wa Malam Ishaq wannan M card ɗin.
To, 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 zan je, dan Allah ka kan mutu ka ji. Ka kan mutu. Ka ci gaba da numfashi ka ji.
Kar fa ka kira kowa. Ko ka manta halin da gari yake ciki ne a yanzu? Aƙalla yau ka gane wa idanunka komai ko? Yanzu ba za ka ƙara yi min gardama ba. Idan na ce maka saboda kawai mun ce Allah kaɗai za mu bi ake kashe mu.
Eh, na gani wallahi, Allah ya sa ka mana.
Duba can, ka gani ko? Ga su nan sun taho da yawa, ka tashi ka tafi.
A'a, no, no, no. Ba zan iya tafiya in barka ba.
Ka tashi ka tafi na ce! Ka tashi ka tafi.
Lallai da za ku sassauta da an samu zaman lafiya, amma kafe wanda kuke yi shi ke sa ba za a ƙyale ku ba.
MK, mara hankali ne kaɗai zai faɗi irin wannan magana, amma duk mai hankali ya san cewa ba komai ya sa aka tsane mu kuma ake kashe mu ba, illa mun ce babu hukuma sai ta Allah.
To ai babu musulmin da yake inkarin haka.
A baki ba, but a aikace kuma fa. Duk wanda ya ce zai aikata irin musuluncin da Manzon Rahama ya yi, to lallai ba makawa sai ya haɗu da fushin munafukai da kafirai. Duk wanda ya fahimci tarihi kuma yake nazartar Alƙur'ani, so wannan ba zai ɓoye masa ba.
Amma Manzon Allah shi ya koyar da zaman lafiya.
Da wanda yake yin wa'azi yake cewa a bi Allah, a daina yin zalunci, kuma a yi adalci, da kuma wanda ya ɗauki bindiga yake kashe mutane ba tare da wani dalili ba, waye a cikinsu baya son zaman lafiya? An ce maka son zaman lafiya shine mutum ya ga ana aikata fasadi da ɓarna kuma ya yi shiru? Duk wanda ya ce maka haka ake yi, to lallai ya jahilci koyarwa Annabin Rahama. Duk wanda ya ga ana aikata zalunci ya yi shiru, to lallai ba makawa wata rana zaluncin zai zo kan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ta tabbata cewa yana wajen rikicin nan ne, sai da addu'a. Saboda wallahi an ce tanadin da aka yi musu ko kiyashi ba za a bari da rai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu ko ta wajen gwamna ba za mu yi kamun kafa ba a samu a duba na wajen?
Ina kan ma ka bar wannan labarin ya fita waje. Don wallahi idan labarin da ya shiga gari cewa rikicin da ya rutsa da ɗanka, wannan maganar da ake yi na cewa ka bar yaronka ya shiga wannan muguwar aƙidar zai zama ta tabbata. Mun rasa project ɗinmu wajen honorable. Wataƙila ma har kama ka sai an zo an yi. Don abin da shugaban ƙasa ya ce shine a share su gaba ɗaya. Da su da duk wani mai goyon bayan su. Kaga dole mu ja bakin mu mai shuru a yanzu nan. I hope ba wanda kuka ga masofa.
Ban faɗa ma kowa ba.
To kaji malam, kai kaɗai fa kenan na gaya wa.
To alhamdulillah. Zan kira wani abokina soja don ya zo ya kai ni wajen ogansa inda abin da za a iya yi. Don ko zuwan nan da na yi inda komai lafiya launi ba zan sake fita waje ba. Saboda ko ina sojoji na mai gida babu shakka ƙarshen mutanen nan gaba ɗaya ya zo. Ku ci gaba da addu'a Allah ya sa ba wajen Muhammad Kabir ya je ba.
Muhammad Kabir.
Yana nan.
Baya nan, ya fita tun ɗazu. Daga ina kake? Baka san abin da yake faruwa bane a gari?
Na sani. Wajen ki na zo.
Wajena kuma a irin wannan lokacin da gari ba lafiya, Muhammad Kabir?
Kaya nake so ki taimaka min. Na jikina sun ɓaci. Shi ne gashi can ya dawo. Don Allah kar ki faɗa mai ina nan.
A'a, can za ka shiga.
Sakarar yaro kawai. Yanzu idan da kai ta rutsa ka je lafiya kai bayani ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya mai gida?
Muhammad Kabir ɗin nan mana da shegen taurin kansa. Tantina an hana shi ya shiga cikin mutanen nan baya ji. Yanzu gashi ta rutsa da shi. Allah ya sa an gaba wannan ma a samu gawansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me abin yi? Ina nufin ba abin da za a yi yanzu a ceto shi?
A ceto shi? Yaƙi ake yi, ba ki jin ƙaran bama bame da harbe-harbe a cikin gari?
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Ki samu wani abin karya kafin a zo a ɗauke ni. Bai kamata a ce shiga cikin gari ba komai a cikin cikina.
A ɗauke ka kuma a kai ka ina mai gida? Gaskiya bai kamata ka ƙara fita ba. A yanzu ka bari tukuna sai komai ya lafa sai ka ƙara fita.
Dole ne ni in sake fita. Ko da ba komai ba za a samu yaron nan mu kare kanmu.
To, ko za ka je ka watsa ruwa ne kafin in haɗa maka breakfast ɗin? No, ka wuce bathroom ɗin mai gida, zan kawo maka towel ɗin.
Dan uwa, kamar na so in gane ka.
No, maybe kamaci.
Kai ba dan uwa bane?
Dan uwan wane?
Baka san Zuhair ba?
Zuhair?
Wane ne? Na ce maka maybe kama ce na maka da wani wanda ka sani.
A meeting kuke yi ne? To bari in je in dawo kawai.
Ba meeting muke ba. Muna sauraron jawabi ne. Kai ma za ka iya zama. I believe you can benefit from it.
Na yi tunanin sirri kuke yi ne ai.
Eh, sirri muke yi.
No, Muhammad Kabir amini na ne. Zai iya joining ɗinmu. Ba ma shi kaɗai ba, duk al'umma ya kamata su saurari wannan jawabin saboda su san abin da ke fuskanto su. Ba shi guri ya zauna.
No, ba sai ya tashi ba, nan ma ya yi. To, shikenan. Zuhair. Ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ban taɓa ganin mutanen da suke da abin faɗe suka kama bakinsu suka yi shiru ana musu abin da aka ga dama ba kamar ku.
Kamar ya?
Yanzu fi sabilillahi irin wannan kalaman shugabanku yake yi, amma kuka taskake su ba kwa bari al'umma su ji har su amfana. Waye zai ji irin wannan maganganun ya kasa fahimtar inda gaskiya take?
MK kenan. Wa ya gaya maka mutane sun damu da gaskiya?
But at least inda kuna yaɗawa ba za a rasa na Allahn da za su ji su fahimta ba.
Sure, you have a point.
Shi wancan da ya ce sirri kuke yi, me sunan shi ne?
Muhammad Sani ne. Ka san shi ne?
Kawai na tambaya ne. Shi ne Muhammad Sani ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka malam.
Yawwa, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Baka gane ni ba ko?
No, ban gane ka ba.
Ni ne Muhammad Kabir, abokin Zuhair.
Abokin Zuhair? Zo. Ka daina ɗaga murya saboda baka san wa za ka riska ba a halin da ake ciki yanzu. Ina shi Zuhair ɗin?
Tare muka baro wajen waƙi'a, amma azzalumai sun afka mana akan hanyar mu ta komawa gida.
Subhanallah.
Zuhair ya sadaukar da ransa wajen kare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu Malam Ishaq nake nema. Akwai saƙon da aka bani in bashi.
Lallai a sani na Malam Ishaq baya garin nan. Amma ina tunanin ko yana daga cikin waɗanda suka dawo. Ina zuwa, ɗan ban minti ɗaya. Alhamdulillah, yana daga cikin waɗanda suka dawo.
To alhamdulillah.
Jira ni in je in canza, in zo in raka ka.
To shikenan, ba damuwa.
Mujahidun, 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 na yi jinjina.
Dad, don Allah ka taimaka ka bani memory card ɗina. Wallahi duk abin da kake so zan ma. Umma, don Allah ki sa baki. Wallahi na yi alƙawarin duk abin da kuke so zan muku, don Allah.
Mai gida, don Allah a bashi abin da yake tambaya mana. Tunda har Allah ya dawo mana da shi, kuma ya yi alkawarin cewa duk abin da muke so zai yi mana.
Malam, ban gane me yake cewa ba.
Alhaji, surutun banza yake. A tambaye shi ina ya kwana. Kuma me ya kai shi wajen da aka kama shi?
Ina na kwana? Ni ƙaramin yaro ne da za a ce ina na kwana? Yau na fara kwana a waje ne? Ko ban taɓa fita na kwana a wani waje ba ne? Umma, kina ganin abin da Dad ke mun ko?
Mai gida, don Allah ku rabu da yaron nan. Yanzu ba za mu gode ma Allah tunda ba a wajen da ake wannan rigima aka samo shi ba?
Hajiya, idan ana maganan shi ki daina kare shi, please. A tambaye shi wannan kayan wane ne? Hajiya, ko kin taɓa ganin shi da su? Na jikin shi.
To in ba a taɓa ganina da su ba sai me?
Alhaji, wannan nawa ne?
Rigarsa ce.
Gidana ya je ya ɗauko min wannan kayan. Abin takaici, Halima ta san muna neman shi amma bata gaya min ba.
Kai, wannan jinin waye?
Yaro na, jini kuma? Garin yaya?
Barayi ne fa suka tare mu. Zuhair shi ne ya taimake ni.
Zuhair, Zuhair. Kun ji ko? An ce muku duk shige da ficin da kuka yi ba a gaya mana ba. An ga yadda kuka shiga wajen da kuma yadda kuka fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wallahi mutanen nan fa ba su da laifin komai. Aka zo aka dinga kashe su. Duk abubuwan da ake ta yaɗawa sun yi wallahi ƙarya ne. Ni ganau ne fa ba jiyau ba.
Za ka rufe mu baki? Ka kuwa san dalilin zuwan ka wajen rikicin da abin da zai jawo mana kuwa?
Me zai jawo muku kuwa? An banda rasa kwangilar da za ku yi wajen honorable. Ba shi ba ne? Ko auren da kace za ka haɗa ni da Maryam 'yar wajen honorable, ai na san saboda kwangilan da za ka samu ne. Sai kuma menene ban sani ba. Maybe a cikin gari a dinga surutun cewa ka bar na shiga mazhabar da mutane ke ki saboda jahilci. To ba shi kenan ba, ana magana akan mutanen da aka kashe ciki har da yara da tsofaffi wanda ba su ji ba ba su gani ba. Kuna magana akan abin duniya. Abin duniyan me? In fa kuka mutu a nan Dad, a nan fa za ku bar su. Kai ne ɗan zigi ko? Tsakaninka da Allah kana ganin abin nan da aka yi ya dace? Ba ku da imani ne? Dad, ko ku ba musulmai ba ne? Ya za a zo a ritsa da mutane ana kashe su suna Allahu Akbar la ilaha illallah. Ana ci gaba da kashe su ko kuna murna? Haba Dad, ina jami'in tsaro yake da wata dama da zai ɗauki doka a hannun shi har ya aiwatar da abin da ya ga dama? Ko babu masu ilimi da hankali ne a ƙasar nan? To wallahi kuma Allah ba zai bar ku ba.
Allah.
Cike da shi.
Dad, dan Allah idan akwai burbushin imani a zuciyanka, ka bar ni in je in nemi memory card ɗin nan in kai shi inda aka ce in kai.
Babu inda za mu baka kaje. Ba zai yiwu muna kallo mu baka a kashe ka ba. Su waɗanda suka ke magana, a su suka ja kansu. Ana ja da hukuma ne? Ba su suka ce ko da za a kashe su ba ja da baya ba. To gashi da ana ta kashe su. Kai menene naka a ciki?
Umma, dan Allah ki sa baki, dan Allah. A bar ni. Maybe bai faɗa miki abin da ya faru ba ko anti?
Bai gaya min ba.
Malo, ina da tambaya. A wancan lokacin na faɗa maka cewa Mutanen nan ba abin da suka yi, ba su da laifin komai. Aka jira a kansu, aka yi musu kisan kiyashi. Ka yarda? Yanzu ina da tabbacin cewa ka sani sun kai hukuma kotu kuma sun kada ita. Har an ce a biya shugaban su diya kuma a bashi haƙuri, amma an ƙi. Kuma ina da masaniya cewa ka sani hukuma da kanta ta kai su kotu kuma suka sake kada ita. Har a cikin hukuncin da alƙali ya yi yana cewa, zan ma kotun abin da alƙali ya faɗa. Alƙali yana cewa hukuma ba ta da hujja ko ɗaya akan tuhumar da take musu. Amma wannan bai sa ka yarda ba? Ko kana ganin har yanzu zaluncin da aka yi musu ba zalunci ba ne? Ka amsa min mana. Shin har yanzu ba ka kallon abin da aka yi masa a matsayin zalunci?
Muhammad, lallai mun yarda zalunci a kai, kuma Allah sai ya musu sakayya.
Anti, yarda kawai a zuciya bai wadatar ba. Dole ne al'umma su fito su faɗa cewa an zalunci mutanen nan. Malo, bari in sake faɗa maka wata magana. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama kar ka ɗauka. Amma dai za ka ce na faɗa maka wata rana. Wannan halin ƙuncin rayuwa da ƙasar nan ta shiga da al'umman nan suka shiga sakamakon jinin nan bayan Allah ne da aka zubar na mata da yara da tsofaffi. Malo, ka sani ko baka sani ba, musulunci da musulmai ake yaƙa. Shi yasa aka rarraba kawunanmu saboda ƙarfinmu ya tafi. As long as ba mu dunƙule mun haɗa kai waje ɗaya ba, ba za mu taɓa ganin daidai ba. Ka rubuta ka ajiye. Za mu iya wucewa ko?
Sosai ma. Ai mun ɓata lokaci fiye da lokacin da ni tsammanin za mu ɓata.
Idan ka ga ana zaluntar mutum baka taimaka masa ba, kai ma in naka ya zo ba wanda zai taimaka maka. Murnan da kuka yi na kashe wasu, yanzu ka faɗa min a ina ne ba a kashe-kashe a ƙasar nan. Lokaci bai ƙure ba, za ka iya tuba. Domin idan kai jinkiri aka je lahira akwai tambayoyi. Umar, na fi son ka, so ka faɗa min me ke ranka.
Muhammad Kabir, na lura kaman alfahari kake yi da koyi da abokinka Zuhair.
Umar.
Ina jin ka.
Ni da kai mazhabar mu ɗaya.
Kai ka san duk shakuwar da muka yi, ba zan taɓa yadda ka ja ra'ayina in shiga mazhabar ku ba.
Baka amsa min tambaya ta ba.
Okay, no.
To menene ya sa ka fi aminta da ni har kake iya faɗa min sirrikanka da baka iya faɗa wa sauran abokananmu?
Well, I would say saboda ina da yaƙini dukkan sirrikana ba za ka taɓa faɗa min wani ba.
Wannan ne dalilin da ya sa na fi aminta da Zuhair. Duk da fahimtata da tasa ba ɗaya ba ce a wannan lokacin. Duk cikar mutanen da na sani a duniyan nan ban ga kamar Zuhair ba. Mai gaskiya da riƙon amana da cika alƙawari. Ka san kuma wa'innan su ne alamomin gane mumini ko?
Sure, amma
A'a, dakata, kar ka canza mana topic. Su ne ko ba su ba ne?
Alright, su ne.
Zuhair ba zan taɓa samun kamar sa ba. A yanzu mutane nawa ne suke iya sadaukar da ransu Domin Allah saboda kare gaskiya.
Ka yi haƙuri, shin za mu iya barin wannan magana haka?
Okay, fine.
What?
No, nothing. Kawai ka tuna min da yadda nake wa Zuhair ne lokacin da yake min wa'azi.
Whatever. Aha, baka faɗa min ba yadda ta kaya tsakaninka da iyayenka dangane da auren dole suka so su yi maka.